Masu sauraro, barka da sake kasancewa da mu. Kamar dai yadda ake ta faɗa, wannan wata na Ramadana ya zo ƙarshe, wanda ake tunanin za a yi azumi guda 29 ne ko guda 30. To, ta tabbata dai azumi guda 30 za a yi, inda har yanzu dai babu wani bayani daga bakin manya da majiya labarai da kuma masu neman wata, kamar yadda wasu jami'ai a Saudiyya suka gabatar. Wanda wata ƙungiya da take duban wata ta duba ta ce ba ta ga fitowar wani jinjirin wata ba a cikin wannan rana. Kuma hakan ya sa wannan azumi ya kai za a yi azumi guda 30 ras. Sarkin Musulmai ma kuma ya yi shiru, bai fito ya ce komai ba, duba da yadda yake fitowa ya yi magana a kan irin waɗannan abu. To, wannan yana nuna cewa wannan wata ba a gan shi ba, wannan azumi za a yi guda 30. To masu saurare, kada ka manta kana kan channel ɗin Arewa Top Hausa News, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da ma wasu da dama duka akan wannan channel tamu da zarar mun ɗora, inda muke kawo maka labarai da ma wasu da dama da kuma yadda take faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. To, kada ka manta duka kana kan wannan channel, kuma ka duba in baka yi subscribe ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa don ƙara karo da wani bidiyo namu a nan gaba. To masu saurare, mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa tare da mu a koda yaushe kuma kuke tsaya kuke kallon bidiyoyinmu. In wannan bidiyo namu ya burge ka, don Allah muna fatan ka danna mana liking akan wannan bidiyo. In kuma da wata matsala, ka biyo mu ta comment don faɗa mana abin da yake laifinmu, wanda da yardar Allah mai kowa mai komai za mu duba mu gyara. Mun gode da yadda kuke kasancewa da mu. Mu haɗu a kan wani bidiyon namu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News a wani jikon.